One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A baya-bayan nan shi mai magana da yawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya fito ya karyata wasu zarge-zarge da ake yi na cewa gwamnatin Najeriya tana da hannu dumu-dumu a wannan takaddama. Kuma kamar shi mai magana da yawun Olusegun Obasanjo ya tabbatar da cewa a halin yanzu shi Obasanjo yana birnin Paris na Faransa, amma bai fito ya fayyace asalin abin da ya kai shi ba. A yayin da shi kuwa Garba Shehu a ta ɓangaren sa, dukkanin yunkuri da aka yi na jin ta bakin shi ba a same shi ba ta ɓangaren kiraye-kirayen waya da saƙonni na karta kwana da aka tura masa. Sai dai akwai bayanai da ke tabbatar da cewa shi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari baya wannan ƙasa.
To, abin da yake faruwa shine, na farko dai babu wani kauce-kauce, shugaba Muhammadu Buhari da shi Olusegun Obasanjo suna Faransa. Kuma suna Faransa ne sakamakon gayyata domin su ba da ba'asi a kan ƙara da ita wannan kamfani, wato wanda ake kiranta da suna Sunrise Power, ta shigar bisa yarjejeniyar kwangila na Mambila, wato wutan Mambila, wanda aka sa hannu a 2003 ƙarƙashin shugabancin shi Olusegun Obasanjo. Kuma shi shugaba Muhammadu Buhari shi kuma ya kashe kwangilan a lokacinsa, ya ba mu wata kamfani da ake kira Sino Hydrological Consortium. To wannan shine ya sa ita wannan kamfani na Sunrise Power ta nemi, tunda a cikin takardun yarjejeniyar akwai irin wa'annan ba'asi, idan muka fara kwangila aka samu matsala za a yi kaza da kaza. To kaga shine a 2017 shi shugaba Muhammadu Buhari ya kashe wannan. To kuma a 2020 shi shugaba Muhammadu Buhari a gwamnatinsa kenan aka samu yarjejeniya na sasantawa ta bayan gida cewa za su ba mu wannan kamfani Sunrise Power a zunzurutun kuɗin dalan Amurka dala miliyan 200 cikin kwana 14, waɗanda idan suka gagara biya a cikin kwana 14 zai ƙaru da kashi 10. To shi yasa yanzu kaga ake maganan dalan Amurka biliyan 40, miliyan 40 ake nema daga gwamnatin tarayya. To abin da ya ɗaure wa mutane kai shine shi Olusegun Obasanjo, wanda a lokacinsa aka yi, ce bai sa hannu akan wannan kwangila ba, lokacin da minista a wannan lokacin Olu Ogunloye shine ministan wuta a wannan lokacin, za a ce ba da sanin shugaban ƙasa ya je ya shiga wani yarjejeniyan ba. To a 2020 kuma shi ministan shari'a Abubakar Malami da kuma ministan wuta Sale Mamman, su kuma ba da sani da amincewan shugaba Muhammadu Buhari suka koma ta bayan gida suka shiga wannan yarjejeniya da wannan kamfani, har aka ce za a ba da wa'annan maƙudan kuɗi. To shi yasa shi shugaba Olusegun Obasanjo ya ce duk lokacin da aka neme shi zai ba da ba'asin cewa babu hannunsa a ciki, babu hannun gwamnatinsa. Kuma ya ce da ya san an yi wannan, da shi Olu Ogunloyen ko minti ɗaya ba zai a cikin gwamnati ba, da ya kore shi. To haka shi ma shugaba Muhammadu Buhari bai sani ba, ba da saninsa aka yi ba. To abin da zai ɗaure maka kai kenan, cewa shugabannin ƙasa ana yin wa'yansu abubuwa a gefe ma wanda ba su sani ba, sakamakon hankalinsu ya ɗauke suna wa'yansu abubuwa, saɓanin su mai da hankali akan yadda ake gudanar da gwamnati. So abin da yake nunawa shine babu hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu kai tsaye da gwamnatinsa a ciki, amma kuma akwai hannunsa, sabila da ai ba ya ƙi yadda da wannan yarjejeniya. Inda yanzu shugaba Tinubu ya yadda zai biya dalan Amurka miliyan 400 nan, ai da maganan ya mutu. To amma zuwansu zai warware abubuwa, kuma yana nuna cewa wa shugabanni dole su dinga taka tsantsan, cewa idan suna mulki ba kowane irin kwangila ko kuma yarjejeniya ne da kamfani, musamman kamfanin ƙasan waje, domin akwai ƙa'idojin yarjejeniya na ƙasa da ƙasa waɗanda idan aka saba to za su kai kotu ne ko kuma cibiyoyin kasuwanci ko kuma cibiyoyin ciniki na ƙasa da ƙasa domin a riƙe ƙaddara na Najeriya. Kamar yadda muka gani, jihar Ogun ta shiga matsala na kwangila da wata kamfani a ƙasar waje, kaga jiragen Najeriya guda uku aka kama su. So to irin waɗannan abubuwan kenan, kuma yana nuna maka cewa shi Bola Ahmed Tinubu kenan sannan cikin hankali yana bibiyan tsofin gwamnatoci ta fakaice, yana sa su akalla idan yanzu ka fara wannan safa da marwan, Buhari na Faransa, a Olusegun na Faransa, to dukansu za su iya tasiri a siyasa wajen taimaka masa yi nasara ta hanyar su yi shiru ko da ba su taimake shi ba. Saɓanin idan ya bar su suna kamar shi Obasanjo, yadda ya saba ma caccakan gwamnati da kuma a yayyansa na siyasa da ke tsakaninsa da shi shugaba Tinubu. To kaga yanzu an samu igiyan da za a dinga ɗan jansa kenan, yana shiru, yana fama da wannan yawace yawace. Kuma kaga ba a san irin ka'idan wannan a sasantawa na ita wannan arbitration din ba, ko akwai kamu ko akwai tsari. Kaga wai duk bayani ne daga baya ne za su fito kuma mu fahimta.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.